Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da fara haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman mai suna Azumi Garkuwar Musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yake cewa sumu, ku ɗauki azumin watan Ramadan, li ru'yatihi, idan kuka ga watan Ramadan ɗin ya bayyana a ranar 29 ga wata. Sannan wa aftiru, ku buɗe baki daga azumin da kuka kwashe kwana 29 ko 30 kuna yi idan kun ga watan Shawwal. Idan aka ce azumi a lugha na Larabci shine a kame daga barin aikata wani aikin da aka nufata. Kamar shi azumi ɗin an nufaci kame baki ne daga barin cin abinci da ainihin shan abin sha. To kaga an bar ci, an bar sha, an bar kusantan ainihin mata na aure. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai suna Azumi Garkuwar Musulmi. Wannan kuma shine darasi na 20 daidai daga cikin jeren giyan darussa da muke gabatarwa a bisa wannan maudu'i. A darasi da ya gabata mun fara bayani akan ainihin azumin Arfa, wanda yake sunna ne daga cikin sunnonin manzo Allah mai ƙarfi. Azumi na gaba da yake da kyau musulmi kai ya tsallake shi shine azumin ranan Tasu'a da kuma ranan Ashura. Wannan azumi su ma suna da tarihi. Wata rana a manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarci al'umma, ya zo garin Madina ya riski Yahudawan garin Madina suna yin azumi na Ashura. Ya tambaya menene dalilinsu, suka ce a wannan rana ne Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna. Shi sa muke wannan azumi domin gode ma Allah a duk lokacin da ranan ta zagayo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da Annabi Musa fiye da ku. Saboda haka mu ma za mu ci gaba da wannan azumi insha Allah. Da yake a musulunci ana so a riƙa saba ma Yahudawa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu shekara mai zuwa za mu yi Tasu'a 9 ga wata kenan, sai mu yi Ashura 10 ga wata kenan. Kun ga mun saba ma ainihin Yahudawa kenan. So wannan shine a dalili daga cikin dalilai da zai sa musulmi kada su sakaci da ainihin azumin Tasu'a da kuma azumin Ashura. Mu koma baya kaɗan game da shi azumin Arfa, kamar yadda muka faɗa, shi ma sunna ne mai ƙarfi wanda bayanai sun gabata a kan shi, kuma kamar an mana tambaya ta hanyar turo saƙo wanda za mu warware shi a nan insha Allah. Wai shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi a hajjatul wada'a ya yi wannan azumi na Arfa shi a tsaye a filin Arfa, wanda akwai wani hujja? To babu dai wani hujja daga cikin hujjoji da suka nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi azumin Arfa, wanda shi yana tsaye a Arfan a hajjatul wada tare da sahabbai da sauran alhazawa da suka halarci wannan aikin hajji na wannan shekara. Saboda me? Saboda akwai ainihin asari da ke nuna cewa bai azumci wannan yini ba. An samu daga Ummu Fadli, Allah maɗaukacin sarki ya ƙara mata yadda, wato Binta Haris kenan, take cewa mutane sun yi musu game da cewa manzon Allah yana azumi na ranar Arfa a hajjatul wada'a ko baya azumi. Wasu suka ce yana azumi, wasu kuma suka ce baya azumi a wannan ranan. To sai wasu suka ce daga cikin sahabbai tabbas yana yin azumi.
Sai wasu suka ce baya azumi. Sai aka ce to yanzu menene za a yi a gane yana azumi ko baya azumi? Sai aka samu ƙoƙo aka cika ta da madara, nono, aka aika ma manzon Allah da shi yana tsaye a wajen ainihin abun hawan shi, dabban shi ko raƙumin shi kenan. Sai manzon Allah ya karɓa, sai ya sha, ya sha ya ƙoshi. Wannan sai ya tabbatar ma da sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya azumi a wannan yinin. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari da Imam Muslim duka sun fitar da shi a cikin ingantattun littattafansu. Almuhimmu, wannan tambaya da muka amsa ya wayar ma da mutane kai kan cewa lallai Alhaji da yake maidan, filin Arfa kenan, ba zai yi azumi ba. Sannan waɗanda ba su halarci wannan filin ba, su ba alhazawa ba ne, su ne wannan azumin yake a kansu. Da izinin Allah idan sun yi, Allah subhanahu wata'ala zai kankare musu zunubai na shekara 2 kamar yadda muka ambata a darasin da ya gabata. Sai kuma shi azumin Ashura ɗin da kuma azumin Tasu'a wanda mun faɗi dalilan shi. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Masu kallonmu da sauraronmu, za mu saurara a nan saboda ganin lokaci ya karato. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni wanda na shirya kuma na gabatar, Hassan Isa Jushi, nake muku sallama irin na addinin Musulunci. Sai mun haɗu da ku a mako mai zuwa da izinin Allah, ko a darasi mai zuwa da izinin Allah. Da wannan nake cewa fasubhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
رمضان أقبل بالهدى يزهر ويحيي المدى، شهر الصيام والتقوى فيه الأجر يزداد. في وقت السحور بالدعاء قلوب تخشع لرب السماء، نصلي التراويح بخشوع.